ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون. بل قالوا مثل ما قال الأولون. قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون. لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل أفلا تذكرون. قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. سيقولون لله. قل أفلا تتقون. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. سيقولون لله. قل فأنا تسحرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 19 ga watan Ramadan ba'da hijratin Nabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Mana muna fuskantar kwanaki masu daraja ko mafi daraja a watan Ramadan, goman ƙarshe da a cikinsu ake samun Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr.
Da wannan kenan, marhaban bi Lailatul Qadr, muna lale maraba da wannan dare. Marhaban bi lailatin unzila fiha alquran. Marhaban bi lailatin khairun min alf shahr. Muna lale maraba da watan da daren da yafi wata wata har guda 1000. Marhaban bi lailatin khairun min 30,000 laila. Muna maraba da daren da yafi dare dare 30,000. Marhaban bi lailatin khairun min 83 sana, yafi shekaru 83. Marhaban bi lailatin mubaraka, muna maraba da dare mai ɗimbin albarka. Marhaban bi lailatin azimatil qadri wash sharaf, dare mai girma a gurin Allah. Marhaban bi lailatin tatanazzalu fiha al mala'ika. Marhaban bi lailatin yanzilu fihi ar-ruh. Marhaban bi lailatin yuqaddaru al arzaq wal ajal. Maraba da daren da ake budgeting din arziki. Marhaban bi lailatin man qamaha imanan wa ihtisaba, khalas, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Marhaban bi lailatin hiya salamun, salamun hiya, salamun hiya hatta matla'il fajr. Aminci ne daren gaba ɗaya har sai alfijir ya fito. To Allah mai girma da kuka sa mu dace da wannan dare mai ɗimbin albarka. A karatu cikin Suratul Mu'minun daga nan babban masallaci na garin Wawa, za mu tashi aya ta 75, maybe mu zo mu yi waƙafi a aya ta 80. Allah ce walau rahimnahum.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون.
Allah ce walau rahimnahum, inda Allah mai girma ɗaukaka ya musu rahma, walau rahimnahum, domin ya ce wa innal ladhina la yu'minuna bil akhirati anis sirati lanakibun. To Allah ce walau rahimnahum, ay inna ha'ula'il kuffar, inda Allah mai girma ɗaukaka ya musu rahma, yani law asbaghna alaihim wasi'a rahmatina, inda Allah ya kwararo musu rahmar shi mai faɗi. Ɗaya kenan. Na biyu, wa kashafna ma bihim min durrin, kuma Allah ya yaye musu cutan da suke fama da ita. Wa kashafna ma bihim min durrin, Allah ya yaye musu damuwar da suke tare da shi. To Allah ce duk da wannan ni'imar, lalajju fi tughyanihim ya'mahun, da kuma sun koma sun nitse fi tughyanihim, cikin ƙetarewansu, yani lastamarru ala kufrihim wa inadihim wa tughyanihim wa dhallu mutahayyirin ya'mahun, suna cikin ɗimaucewa, mutaraddidin. Mala ya fasara mana ya'mahun da kalmomi guda biyu, yani mutahayyirin, suna masu ɗimaucewa, mutaraddidin, kamar yadda Allah mai girma da kuka ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ayan tana nuna mana Allah shine mai rahma, walau rahimnahum. Sannan kuma har yanzu Allah shine mai yaye damuwa. Idan mutum ya shiga damuwa, Allah ne kawai mai yayewa. Ya ce wa kashafna ma bihim min durrin. Allah ya ce amman yujibul mutarra idza da'ahu, wa yake amsa wanda yake cikin tsanani, yake cikin matsatsi, idan ya roki Allah? Ba wanda yake amsa sai Allah. Wa yakshifu su'a, wa yake yaye mummuna? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, kuma ya sanya ku khalifa a bayan ƙasa. Allah ce a ilahum ma Allah, a ilahum ma Allah, ini qalilan ma tadhakkarun.
To don nan kenan Allah kawai shine mai yayewa. To sannan yana nuna mana dogewan kafirai akan kafircinsu. To sai Allah ya ce wa laqad akhadnahum.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa laqad akhadnahum bil azabi, tabbas tabbas Allah ya kama su, ya jarabta su da musibu kala kala. Ibtalainahum bil masa'ibi wash shada'idi, shine wa laqad akhadnahum bil azabi, Allah ya kama su da azaba. Da ya kamata famastakanu li rabbihim, da ya kamata su kaskantar da kai ga Allah mai girma ɗaukaka. Allah ce wa ma yatadarra'un, kuma ba za su kaskantar da kai ba, sun kasance masu girman kai. Malai yake cewa a nan ai wa laqad ibtalaynahum bil masa'ibi wash shada'idi, Allah ya jarabta su da musibu da tsanani kala kala. Fama raddahum dhalika amma kanu fihi min al kufr, to wannan din bai hana su kafirci ba, wal mukhalafa, bai hana saba wa Allah ba, bal istamarru ala ghayyihim wa dalalihim, bal sun ci gaba akan batar su. Wa ma khasha'u wa ma khada'u li rabbihim, ba su yi tsoron Allah ba, famastakanu, ba su yi tsoron Allah ba, wa ma yatadarra'un, ba su kaskantar da kai ga Allah ba, wa ma tadhallalu. Shine Allah ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum. Me yasa lokacin da tsanani na Allah ya zo, me yasa ba su kaskantar da kai ba? Allah ya ce a lokacin ne ma zuciyarsu ta kekashe. To kaga kenan Allah mai girma ɗaukaka in ya turo da jarabawa, babbar hikiman shine mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa laqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Yanzu muka ga musiba, Allah yana so mu kaskantar da kai ne mu koma gare shi. Kuma wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin illa akhadna ahlaha bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yadarra'un. Ad-dharra shine al-amrad wal asqam fi abdanihim, cututtuka. Al-ba'sa kuma shine al-faqr wal haja. To kenan in Allah ya jarabta mu da nau'i na talauci, abin da ya kamata shine kenan mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka, mu ƙasƙantar da kai gare shi. Da wannan Allah mai girma da ɗaukaka yana nuna mana zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Dan mu koma ga Allah mu tuba. Da wannan kuma Allah ya gaya mana suratu Ali Imran, awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kaga damoyin kenan, qul huwa min indi anfusikum. Kuma babbar hikimar mu duba a wani sa'in da Allah zai ce la'allahum yarji'un, la'allahum yatadarra'un, la'allahum yadarra'un. To kaga kenan maybe in Allah ya jarabta mu mu koma gare shi mu tuba. Wa la'allahum yattaqun, wa la'allahum yatadhakkarun, wa la'allahum yadhakkarun, wa la'allahum yarshudun. Yani la'alla ahli Nigeria yarshudun, la'alla ahli Nigeria yastaghfirun, la'allana nasbiru wa la'allahum yasbirun. Maybe mu yi haƙuri, maybe mu koma ga Allah mu tuba. Wa la'allahum yastaghfirun, maybe mu koma ga Allah mu dinga istighfari. Wa la'allahum yahtadun, wa la'allahum yantahun. Amma duk lokacin da Allah ya turo da wata musiba, to zuciyar tamu da kekashewa take. Yanzu ka duba lokacin da aka ce kuɗi ya fara wahala, sai aka koma ana sai da kuɗi da kuɗi, kuɗi da kuɗi.
Yawan tsoho kake da shi, yanda za a siye shi da sabo ba haka ba kuma. Lokacin da fetur yake wahala, amma dai yanzu al'amarin kamar na ga yayi sauƙi. Ban taɓa zuwa nan garin a ce ina da full tank, full full tank, mai in ya ɗan sauka zai shiga full full, sai wannan karan. Ce okay, ka duba dai ka gani. To kaga kwanakin baya sai a ce lita ɗaya nawa? Eh? A'a, a nan ko? 1,500 lita ɗaya. To kaga abin yayi sauƙi. Lita yanzu naira 275 da 70. Okay, kaga abin yayi sauƙi. Da lokacin da yake can, a maimakon mu sauƙaƙa, sai yaya kuma? Sai tsada. Kowa yana so ya kuɗi. Kuma Allah ya ce ba za ka yi kuɗin ba fa, ba za ka yi ba fa. Gwanda ka sauƙaƙa maka addu'a. Da wannan kenan hikiman jarabta mu shine mu samu mu koma ga Allah. Walaqad akhadnahum bil azabi famastakanu li rabbihim wama yatadarra'un. Allah ce ba sa tadarru, ba sa kaskantar da kai ga Allah. Thumma akhbara Allah ta'ala an aqibati amrihim. Sai Allah mai girma ɗaukaka ya gaya mana ƙarshen al'amarinsu, hatta idza fatahna.
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Allah mai girma ɗaukaka yake cewa hatta idza fatahna, har Allah mai girma ɗaukaka idan ya buɗe musu, idza fatahna alaihim baban, idan Allah ya buɗe musu wata ƙofa, za azabin, amma ƙofar ba ta rahama ba fa, ƙofa ta azaba. Azaban yaya? Siffan azaban shadidin, azaba mai tsanani, idza hum mublisun, a lokacin sai su ɗeba tsammani. Ai hatta idza ja'ahum amrullah wa ja'atuhum as-sa'atu baghtatan, kiyama ta zo musu baghtatan, kwab ɗaya, fanalahum min al'azabi ma lam yakunu yahtasibun, sannan azaba ta same su ta yanda ba sa tsammani. Aisu min kulli khairin wa min kulli raha, sai su ɗeba tsammani daga dukkan al'amarin da ya kasance na alkhairi. Wanqata'at amaluhum, sannan kuma har yanzu dukkan burace-buracen su ya yanke. Wa khaba raja'uhum, sannan kuma dukkan fatan su gaba ɗaya yanke. Kaga kenan lalle kamun Allah kamu ne wanda yake mai tsanani. Kenan wannan ayoyin Allah mai girma ɗaukaka yana nuna mana rahmar shi, sannan kuma har yanzu Allah yana nuna mana cewa fa inda law radda Allahu al-kuffara ila ad-dunya rahmatan bihim wa lam yadkhulu an-nara wamtahanahum marratan ukhra, inda Allah mai girma ɗaukaka zai dawo da kafirai ya ji tausayin su ba su shiga wuta ba, sai kuma a sake jarabta su a nan duniya, to za su ci gaba da irin abin da suke yi ne, babu canji. Sannan kuma har yanzu da zai yaye musu damuwarsu na yunwa, fatara, shi ma da za su ci gaba da yanda suke ne. Sannan Allah ya gaya mana ƙarshen al'amarin kafirai. Da wannan Allah ya ce, walau tara idh wuqifu 'alan nari faqalu ya laitana nuraddu wala nukadhdhiba bi ayati rabbina wa nakuna minal mu'minin. Inda ka zaka gansu an tsayar da su akan wuta, za ce ya laitana nuraddu, ya kaitansu da an mayar da su duniya, kuma wala nukazziba bi ayati rabbina, wai wallahi ba za su karyata ayoyin Allah ba, kuma za su kasance cikin mu'mini. Allah ce bal badalahum ma kanu yukhfuna min qabl walau ruddu, inda za a dawo da su duniyan nan, la'adu limanuhu anhu, da sun koma ga abin da suke yi daɗin. Allah ce wa innahum lakadhibun, kuma lalle maƙaryata ne.
Suna cewa qalu in hiya illa hayatuna ad-dunya wama nahnu bimab'uthin. Khulasa, yasirru al-mushrikuna ala ishrakihim, suna dogewa dai akan shirkan su, birragmi min al-inzarat al-mutakarrira wa mutawafira, duk da cewa Allah yana ta tsoratar da su, amma sun doge akan abin da suke kai. To Allah mai girma ɗaukaka ya mana tsari daga kafirci. Sai Allah ya gaya mana wasu ni'imomi guda huɗu, ni'amullahi al'uzma ala ibadihi, ni'imomi guda huɗu da Allah mai girma da ɗaukaka ya ma bayan shi. Imtanna Allahu ala ibadihi bi ni'amin azima dalatun ala qudratihi wa hikmatihi wa ilmihi, wa hiya arba'a. Ni'imomi guda huɗu. To sai Allah mai girma ɗaukaka yake cewa:
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a, lalle Allah shine wanda ya ƙaga mana ji. Ɗaya kenan. Wannan nima ce babba da Allah yake ji da ita sosai, kuma yana mana gori akan ya mana. Wal absara, sannan kuma Allah shine ya ba mu gani, gani da muke gani da shi. Allah mai girma ɗaukaka yana ji da wannan ni'ima, yana cewa ya ba mu gani, e ya ba mu ji, ya ba mu gani. Ka duba, hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kaga Allah mai girma ɗaukaka yana nuna mana shine mai bayarwa, sai sanya mana ji, faj'alnahu sami'an kuma basira. Mutum yana ji yana gani. Ka duba injin din da Allah ya hada a kunnanka, ka duba injinan da Allah ya hada da wuyarin da aka ma na gani, ka duba dai sosai. Ni'ima ce babba wanda Allah mai girma ɗaukaka kawai shine mai wannan ni'ima. Wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a wal absara. Allah shi ya ba mu gani, sai ce wal af'idata, da zuciya. Amma Allah ce qalilan ma tashkurun, kaɗan ne masu godiya ga Allah, kaɗan ne muke iya godewa Allah akan ni'iman gani da Allah ya mana, akan ni'iman ji da gani da Allah ya mana. Da wannan ka duba a nan Allah mai girma da kuka ce wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a. Eh, wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a. A suratul mulki kuma ya ce qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Wannan da ka bari an gama sai ka samu. A daina zuwa a dinga yankan karatu haka. Yana da kyau in an fara karatu wanda ya latti sai ya jira, in an gama gaba ɗaya sai a bashi gaba ɗaya. Amma an zo an yanke karatun, to wani abu zai iya zuwa ya faru kuma. Allah masu zuwa daga baya su dinga haƙuri, sai a dinga ba su karatun cikakke. Kai tun daga farko ma suna so, duk yana nan a cikin rekod insha Allah. Allah mai girma ɗaukaka a cikin suratu al-mulk, qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakumus sam'a. Allah shi ya halice mu kuma shi ya ƙaga mana ji. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara, kuma shi ya ba mu gani, wal af'idata. Kaga wannan abubuwa uku suna zuwa guri ɗaya kenan ku. Ana ya ce wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a, ɗaya ji, wal absara biyu, wal af'idata uku, qalilan ma tashkurun. A suratul mulki ma shi ma ka qul huwa allazi ansha'akum, qul huwa allazi ansha'akum ɗaya, to waja'ala lakum as-sam'a, yawa daga ɗaya kenan, waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Guri na uku, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna as-sam'a wal basara, kaga sam'a wal basara, sai ce wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Mana duka Allah zai tambaye ni dangane da jina, me na ji. Allah mai girma ɗaukaka zai tambaye ni dangane da gani na, me na gani, me nake kullawa a zuciyata, me kyau ne ko mara kyau, Allah zai tambaye ni. Wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a wal absara wal af'ida. To don nan muka duba Qur'ani kenan yana gabatar da ji akan me? Akan gani. Okay, wannan karatu mun yi shi shekarun baya. A can suratu sajada, thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Shi ma din dai qalilan ma tashkurun, kaɗan ne masu godiya ga Allah. To don nan kenan Allah yana gabatar da ji akan me? Akan gani. Addu'ar da muka ɗauka na ruku'u, Allahumma laka raka'atu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i sai wa basari. Kaga jina yayi khushu'i gare ka, wa basari yayi khushu'i gare ka. Kaga an fara ambata ji sai me? Gani. Ko a siffofin Allah ma zaka samu, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idukum bi inna Allaha kana sami'an basira. Sami'an basira. Mana Allah mai girma ɗaukaka yana gabatar da sifatu sam'i akan sifatul basar. Laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kama idan kunne ne da ido, yanzu ka duba ji aka ce, ji da gani wanda yake fara zuwa? Ko yara ƙanana ma sai Allah ya ji ya gani, ba ni na faɗa ba, Allah ya ji ya gani. Okay, kaga suna da tauhidi ke. To amma idan kunne da ido ne fa, wanne ake fara gabatarwa? Wanne ake fara gabatarwa? Kunne da ido. Aha, za a fara gabatar da akwai ji daban, gani daban, sai kuma akwai kunnuwa fala-fala daban, ƙwallon ido daban. Yanzu sun haɗu gaba da gaba, ana fara gabatar da ido ne akan kunni. To Allah mai girma ɗaukaka ce ƙalilan ma tashkurun, kaɗan ne kuke gode wa Allah. Wannan aikin Allah na farko ke yana mana gori akan cewa lallai shi ya halicce mu, sannan kuma shi ya ba mu ji, ya ba mu gani da zuciya. Abu na biyu, wa huwa allazi zara'akum fil ardi.
وهو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Allah ya ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi, kuma Allah mai girma ɗaukaka shine ya halicce mu a bayan ƙasa, kuma wa ilaihi tuhsharun, kuma ga Allah za mu koma. Kaga a suratul Mulk Allah ya ce qul huwal ladhi zara'akum fil ardi. A can akwai qul, qul huwal ladhi zara'akum fil ardi wa ilaihi tuhsharun, kuma gaba ɗayan mu za mu koma ga Allah. Wani yana tabbatar mana da alhashir, tayarwa. Uslubin yana nan da yawa Qur'ani. Daga cikin uslubin alhashir shine zaka ji Allah mai girma da kwaka yana gaya mana musamman a lokacin aikin hajji, wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Ku ji tsoron Allah, kusan za a tayar da ku gaba ɗaya zuwa gurin Allah. To uslubin mun karanta shi da yawa. Akwai uslub al-hashr, akwai uslub na ar-ruju', wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Kaga turja'una, Fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Akwai iyab. Me iyab? Shine komawa. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kaga duka wannan kalmomin suna nuna mana fa za mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sannan za mu koma ga Allah mai girma da ɗaukaka. To kaga wannan usluban duka suna nuna mana inna ila rabbika, sai ce arruji'a, komawa gurin Allah tabbas nashi ne. To Allah mai girma da kuka datar da mu. Wani lokaci zaka ji alba'th, wani lokaci a tunatar da kai da wuta, wani lokaci a tunatar da kai da aljanna, wani lokaci a tunatar da kai da sirati, wani lokaci a tunatar da kai da hisabi. Duka dai ka tattara suna tunatar da mu za mu koma ga Allah ne mai girma ɗaukaka. Wa huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi, yani wahdahu, ga Allah shi kadai tuhsharun. To sai ce wa huwa allazi yuhyi.
وهو الذي يحيي ويميت وله اختلاف الليل والنهار أفلا تعقلون.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwa allazi yuhyi wa yumit. Allah shi kadai shine mai rayarwa. Kaga wannan babu hurumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a. Aikin Allah ne shi kadai, ba na wani mala'ika ce, ba na wani manzo, ba wani na annabi, ba wani wali, ba wanda yake wannan sai Allah shi kadai. Wa huwa allazi ansha'a lakumus sam'a ɗaya wal absara. Allah ne kawai mai ba da gani. Amma duk wani annabi Allah yana iya bashi iko yawa ya dawo da gani, amma da izinin Allah. To kaga kenan ashe ba nashi ba ne. Wal absara, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da idan Qatada, an cire mai ido, sai kuma ya zo da idan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam mayar mai da idan, sai ya zama idan ma ya fi gani fiye da ɗayan. To kaga wannan aikin Allah ne shi kadai. Allah shine kawai mai ba da zukata. To wannan Allah yana buƙatar mu gode mai. Sai ya ce wa huwa allazi zara'akum fil ardi. Halitta Allah ne kadai mai halitta. Wa huwa allazi yuhyi, Allah shi kadai shine mai rayarwa. Wa yumitu, shi kadai shine mai kashewa. Yau babu mai kashewa, babu mai rayarwa sai wa? Sai Allah mai girma da kaka. Wannan mun duba shi a Qur'ani daban-daban, kamar kissan Annabi Ibrahim, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim, kajigo, rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Ce mahalicci na shine alladhi yuhyi wa yumit, mai rayarwa mai kashewa. Wawan sarki ma ya ce ana uhyi wa umit. To da Annabi Ibrahim ya ga ba zai gane ba, dolo ne, soko ne, shashasha, gabo, dolo, ce to a bar wannan magana. Ya qala fa inna Allaha yati bi shamsi min al mashriqi. Domin akwai tattauna da za a ta yi ne ba za su gane ba, kai ba za ka gane nasu ba, su ma ba za su gane naka ba. In zai muƙabalan da ake cewa a yi, ana istighatha ko ana isti'ana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su wancan ba za su taba gane wannan ba, shi ma ba zai taba gane nashi. Kawai za a yi hayaniya ne kawai a tashi, kawai ta da jijiyoyin wuya shi kenan. To ka duba Annabi Ibrahim ya gane ba zai gane ba ko? Ya ce to a bar magana. Wa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghribi, khalas, fa buhita alladhi kafar. Allah sai ce sai wanda yake kafiri ya bugu, an bugar da shi da hujja. Tunda ya ce yanzu yana rayarwa yana kashewa, to ya kira 'yan fursuna guda biyu, ku kashe wannan, ku sake wannan. Ke kaga ko ina kashewa. To ya Annabi Ibrahim ya ga wawa ne, ba zai gane ba. To shikenan sai koma ce okay, to Allah na yana zuwa da ranar shi daga mashriq. To kai kawai abin da za mu yi gobe da safe, kawai mu ga ranar ka daga ina?
Daga maghrib. Shikenan, magana ta ƙare. Magana ɗaya ne kawai, an gama. To Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa huwa allazi yuhyi wa yumitu. Allah shine mai rayarwa shi kadai, kuma shine mai kashewa. Mu duba ƙarshen Suratul Qiyama: ayahsabul insanu an yutraka suda, alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, thumma kana alaqatan fa khalaqa fasawwa, faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha, to alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta? Allah shine mai rayarwa shi kadai, kuma shine mai kashewa. Mun wuce a Suratul Baqara: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum. Ya kuke kafircewa Allah, da ba kwa nayi, da a mace kuke, sai Allah ya rayar da ku. Kaga shine mai rayarwa. Thumma yumitukum, sannan kuma Allah ya ɗauki rayuwarku. Ba wanda yake ɗaukar rayuwa sai Allah. Thumma yuhyikum, sannan kuma bayan mun mutu sai Allah ya rayar da mu. Daga wannan rayuwa ta biyu sai ina? Thumma ilaihi turja'un, sai mu koma ga Allah mai girma ɗaukaka. Annabi Ibrahim alayhi salam, kaifa tuhyil mauta, ya yanka ya cakuɗa naman ya daka shi. Sannan kuma mun karanta na kisan Bani Isra'ila, mana kai sallama, to yanda kafarka take tankware kafin ka ce ka miƙe kafa, domin ɗazu nake magana, mafi yawanci ba ma ladabi ga Allah. Sai ka ga mutum ya ƙara sallah ya mimmiƙe kafa haka, wanda kuma a gidan sarki ƙarya ne haka. A gidan sarki ba ƙarya ne kai, ko a gidan hakimi ma ƙarya ne kai haka, ka mimmiƙe kafa. Gashi na yana zaune kuma ka mimmiƙe kafa haka, ai ba haka ko? Za ga mutum ya kalmashe me kafar shi, sannan kuma ya ɗan sunkuyar da me, ya sunkuyar da kai ƙasa. To amma Allah ya ga muna mai wani irin abubuwa da bai dace wa. Ana ƙara sallah ya ga mutum ya mimmike kamar ɗan kaciya. A da Allah jama'a, ya kamata mu daina wannan. Sai dai kafa ka akwai larura, to shikenan miƙe. Amma ba haka ba, kana azkar kuma mi kafan ka mimmike, me kake so Allah ya baka kenan? Yanzu kana ganin Allah zai iya karɓa maka addu'anka irin haka ɗin nan akan rashin ladabi? Yana da kyau in yi ladabi sosai, okay, in yi azkar sannan roki Allah. Yanzu bayan sallan asuba ana so kafanka a tankware, bayan sallan magriba ma kafanka a tankware, mana a kalmashe, a nannaɗe. Sai ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, sai yuhyi wa yumitu. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zaka yi so 10. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga bayan sallan asuba so 10, bayan la'asar ma yana zuwa so 10, bayan magariba ma so 10. La ilaha illallah la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To irin shi kuma yana zuwa in zaka shiga kasuwa: la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu. Shi akwai ƙarin wa huwa hayyul la yamut, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa huwa alladhi yuhyi wa yumit. Allah shine mai rayarwa, Allah shine mai kashewa. Kaga zaka yi tawassuli da wannan siffa ta Allah mai girma ɗaukaka. Walahu ikhtilaful layl, kuma sassaɓawan dare da rana na Allah ne. Shine abu na huɗu ke. Afala taqilun? Amma Allah ce me yasa ba ku hankalta? Ya kamata mu kasance masu hankali ko? Afala taqilun, me yasa ba za ku hankalta ba? Kusan cewa lalle Allah shi ya cancanta bautatawa. Ni'imomi hudun su ne: na ɗaya, qul huwallazi ansha'a lakumus sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Na biyu, wa huwa allazi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Na uku, wa huwa allazi yuhyi wa yumiit. Na huɗu, wa lahu ikhtilaful layli wan nahar.
Sai Allah yake kiran mu zuwa ga tadabburi, afala ta'qilun? Me yasa ba za ku hankalta ba? Ku yi hankali, inji Allah mai girma ɗaukaka. Da wannan ga wasu abubuwa da yawa da Allah ya ce shi kaɗai yake yin shi. Na farko shine wannan, wa huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Na biyun shine na Suratul Mulk, qul huwa allazi ansha'a lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Kaga ana buƙatar mu dinga godiya akan ni'imomin Allah, ni'iman ji, ni'iman gani, ni'iman zuciya, ni'iman lafiya. Ce alhamdulillah. Wannan ka tashi a bace, alhamdulillahi allazi afani fi jasadi. Sai dai ba mu saba da ita sosai ba, mun fi saba da wanne? Aiwa, alhamdulillahi allazi ahyana. To shi ma babu laifi, amma ce alhamdulillahi allazi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adhina li bi dhikrihi. To mu duba huwa allazi, huwa allazi zai iya zuwa huwa allazi, zai iya zuwa wa huwa allazi. Ga wasu huwa allazi da wa huwa allazi da na ɗan tsakulo kaman guda 10. Okay, na ɗaya, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah shi kadai halitta mana duk abin da yake bayan ƙasa. Na biyu, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Allah shi kadai shi yake suranta mu a cikin mahaifa yanda yake so. Allah ya ce huwa allazi, na uku, huwa allazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman indahu thumma antum tamtarun. Na huɗu, wa huwa allazi yunazzilu al-ghaytha. Shi kadai yake saukar da ruwa. Ko manzon Allah ma yana saukarwa. Nan gaba zaka ji sun ce ma manzon Allah shi ma na iya saukar da ruwa. Ce okay, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sai su dinga kawo rubabbun athar, wani su kama kama can can dai, sai an je kabarin manzon Allah an yi kaza, an buɗe, an saukar da ruwa, menene menene. Sai ka rasa labarukan daga ina suke kawo shi. Amma da su kawo cikin Sahih Bukhari ingantacce, Sahih Muslim, Sunan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, khalas. Kuma ya kasance akan fassarar magabatan farko, ba wai fassarar shi ba. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaytha min ba'di ma qanatu. Kan kamar yanzu dai babu ruwa ko, kuma ba ma ganin yau za a yi ruwa. To amma Allah mai girma ɗaukaka shine yake da iko ya saukar. Wa yanshuru rahmatahu wa huwa al-waliyyul hamid. Wani huwa alladhi din, huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an. Allah ne kawai mai iya wannan. Huwa alladhi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara Nura. Sannan Allah shi yake sanya mana wata ya kasance da haske, rana kuma haske mai kuna, wata kuma haske amma mai ɗumi, mai sanyi kenan. Allah ya ce wa qaddarahu manazila lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Akwai wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Akwai wa huwa alladhi madda al-arda. Allah shine miƙar mana da ƙasa, wa ja'ala fiha rawasiya wa anhara. Ba wanda yake wannan ba sai Allah. Akwai wa huwa alladhi ahyaakum to thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Akwai wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Akwai huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalulan. Allah shi ya hore mana ƙasa, famshu fi manakibiha, ku tafi. Kaga wajen neman duniya sai Allah ya amfani da me? Tafiya. Amma neman lahira fa, wajen neman lahira sai kaji Allah yana cewa sari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin. Sari'u, sai kaji yana cewa sabiqu, sai kaji cewa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Amma wajen duniya sai ka za mu ce famshu fi manakibiha, ku lallaba dai, a lallaba lallaba, ka dan samu abin da zaka samu kuma ka bar shi a rabawa magada, kuma ka koma gurin Allah maka hisabi. Inda muna da hankali, duniyan nan da mun sallame ta. Don Wannan Abu Dhar Al-Ghifari yake ganin kai, masu tara duniyan nan ba su da hankali. Ya za a ce mutum ya tara abin duniya? Shi abin da ya samu a yau, alhamdulillah, ya ci, khalas. Abin da ya saura sai ya raba sadaka fi sabilillah. Haka muke jama'a, muna da ƙoƙarin me? A tara, a tara. Wani business ne zai buɗe yau mu dinga samun kuɗi da yawa da yawa. Allah da ya sanya ma ɗan adam me? Wa innahu li hubbil khairi la shadid wa tuhibbuna al mala fa hubban jamma. To akwai qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun, akwai huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. To wannan ayoyin da za mu ɗauka kenan a yau. Allah mai gima ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.